To, ku matso nan mata masu buƙatar gyara da mallaka da mata waɗanda ba su da mazajen aure da zawarawa, so da mai son mallakar mijinta, duk ku matso, waɗannan sun shafe ku. So waɗannan set uku dai na wasu bayan Allah ne mata waɗanda girma ya kawo, lokaci ya yi sunna na sunna na har sun gaji su, amma kuma Allah bai kawo masu wadata samun mijin aure ba, ko suna da choice na kala wanda suke so, ko kuma iska ne suka hana su waɗannan mazajen na aure, ko kuma wata damuwa, wata matsala. To wasu kuma sai kaga sai an ƙulla maganar kamin aure, ko kuma da an fara maganar aure sai ta walwale ta lalace. So su suke da waɗannan haɗin, mace uku ce. So wannan kuma za a raba shi uku, kowace kashi ɗaɗɗai. To tsakani da Allah, ko jifa ne ko wata matsiyaciyar ne ta jefe su akan matsalar rashin samun mazan aure, ko kuma wata ta musu wani ƙulle-ƙullen, ko wani ya musu kome, da ikon Allah bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan matsala ta zo ƙarshe, za a samu kuma da ikon Allah za a yi. To sai wannan ɓangaren na haɗin ita kuma mai aure, ita kuma wannan tana buƙatar mijin ne baya ba da kulawa da ta dace, gashi da kuɗi kamar su kashe shi, kuma ba zai je ƙasa da su ba, amma kuma baya bata. So ita kuma in matsala ce ta baya jin daɗin ta ne, ko baya ta burge shi ne, ko kuma ba ta da wani cikakken daɗin da ya kamata ya tsaya ya mata abin da ya dace, ko kuma ta lalace ne ta fita a kan siffata na mace. So da ikon Allah wannan za su dawo da darajarta, girmanta, martabarta, girmanta da kuma darajarta. So wannan kun san na tallata muku wannan santi takwas da kuma abun nan duniya a hannun mata. Wannan ko iya waɗannan aka ba mace, ko amarya ce ta yi wannan guzurin, ya isa ta tashi kan ango, ta zauna daram a zuciyarsa, ya isa su caccanza daɗin ta koyaushe, kullum ta koma amarya, ya ji bai sha'awar wata mace ma kamar ta koyaushe, kullum amarya ma waɗannan ake ce musu, saboda suna da matuƙar daraja da girma da muruba. Haɗi ne na malamai, su kaɗai gayya ne, shi yasa ba kowace mace ke iya siya ba. Sannan na zo na samu ta wannan sabulun na kama ruwa, wanda shi ma yana maganin sanyi, yana matsa mace, yana ƙara mata daɗi da martaba da girma. So na samu ta waɗannan haɗe-haɗen su ma na daraja da girma. Akwai wannan zumar sabon budurci, akwai wannan tsimin ɗanɗanon haukaci, akwai wannan gumbar daɗi takwas, akwai kuma wannan garin abun nan na mallaka. Su waɗannan haɗin da na mata su ma sun isa su sa ta riƙe namiji a hannu gam gam gam, ta buga kujera mai ƙafa huɗu a zuciyar shi, ya zan ta kafe a ciki, ba wata ta isa tafi da ita. So waɗannan duk ɓangarorin da na muku bayani, da ikon Allah an gama. Daga kamfanin Babangida S Naira, likitan mata, shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, zawarawa da kuma 'yan mata hawayensu, da shi kan shi mai gida, don akwai magunguna na maza. Allah ya samu dace.